Zama na farko, sai na ga kamar ya fi dacewa a ce yau mu bashi a matsayin shimfiɗa. Alƙur'ani mai girma ko magana akan Alƙur'ani mai girma babban sha'ani ne, sha'ani ne da babu kamarsa. Domin ana magana akan Alƙur'ani, to ana magana akan maganar Allah ne maɗaukakin sarki. Ana magana akan wannan cikakken littafin da babu tasgaro ko nukusani a cikinsa. Ana magana ne akan wani kundi wanda Allah subhanahu wata'ala ya aiko wa al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama domin su yi rayuwa da shi, su karanta abin da yake ciki, su yi aiki da shi. Ana magana ne akan maɓuɓɓugar shari'a, domin duk wata shari'a to ana samo ta ne a cikin Alƙur'ani a karan farko kafin a zo sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wata'ala ya sanya Alƙur'ani mai girma ya kasance littafi cikakke shakundum, mafi darajar ambato, da babu wani abu da bawa musulmi zai yi amfani ko ya faɗe shi ko ya furta shi a matsayin ambaton Allah subhanahu wata'ala da ya kai Alƙur'ani muhimmanci. Wannan ce ta sa da ire-iren tarin falalolin da Allah ya ba ma Alƙur'ani, magana akan shi al'amari ne mai girman gaske. Sha'ani ne wanda malamai suke girmama shi saboda girman da Allah subhanahu wata'ala ya ba ma wannan littafi. Alƙur'ani a rayuwar musulmi abu ne da ba za ka iya raba rayuwar musulmi da shi ba. Dukkanin abin da wani ɗan adam yake buƙata a rayuwarsa, to dole ne sai ya koma zuwa ga Alƙur'ani, dole ne ya koma zuwa ga me Allah ya ce. Shi sa za mu ga Allah da kansa ya yaba Alƙur'ani, ya faɗa mana siffofinsa a wurare daban-daban daban a cikin Alƙur'ani. Allah subhanahu wataala ya ba ma wa Alƙur'ani siffa ta shiriya, ta cewa wanda ya ba Alƙur'ani to shi ne ya dace da hanya ta shiriya. Allah yana cewa a cikin Alƙur'ani mai girma, Alif Lam Mim, zalikal kitabu la raiba fihi. Wannan littafi babu kokwanto, babu shakka a cikinsa. Fihi hudan lil muttaqin, a cikin shi akwai shiriya ga bayin Allah masu tsoron Allah, masu neman dacewa da hanyar Allah. Ashe kenan a cikin Alƙur'ani shiriya take. Allah ya kuma cewa inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minin. Haƙiƙa tabbas babu ko shakka cewa wannan Qur'ani yana shiryarwa ne zuwa ga hanya wadda tafi miƙewa, hanya wadda take dodar, babu tasgaro ko bata ko shakka a cikinta. Da haka Alƙur'ani shiriya ne, Alƙur'ani gaskiya ne. Babu wani al'amari a cikin Alƙur'ani wanda yake na ƙarya ko a yi shakka idan an faɗe shi a raba hanya ko a raba tunani a yi tunanin ɗayan biyu. Duk abin da musulmi ya ji a cikin Alƙur'ani to ya zama dole ya yi imani da shi kai tsaye domin cewa gaskiya ne. Allah ya faɗi a cikin Alƙur'ani mai girma, wa bil haqqi anzalna wa bil haqqi nazal. Allah ya yi rantsuwa da cewa tabbas ya saukar da Alƙur'ani da gaskiya, kuma a cikin Alƙur'ani akwai gaskiya. Ma'ana Alƙur'ani gaskiya ne ga baki ɗayan shi. Sannan ya kuma faɗi a wani gurin, la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi tanzilun min hakimin hamid. Allah subhanahu wataala ya ce Alƙur'ani tabbas babu wata barna da za ta zo masa, saukakke ne daga Ubangiji wanda yake shayabo, Ubangijin da babu wani wanda za a yabe shi kamar yadda aka yabi Allah subhanahu wataala da shi. Da haka Alƙur'ani gaskiya ne a cikin shi, duk abin da ya zo a cikin shi dole ne a yi imani da shi domin taken nashi ne ma gaskiya. Duk wata gaskiya tana biyo bayan gaskiyar Alƙur'ani. Allah subhanahu wataala ya sanya Alƙur'ani a matsayin haske a cikin rayuwar ɗan adam, haske a cikin rayuwar mumini. Qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Allah subhanahu wataala yake tabbatarwa da bayinsa muminai cewa lallai Allah ya aiko muku da wani haske kuma da wani littafi wanda yake bayyananne, littafi wanda babu kurman baki a ciki, babu zaurance, bayaninsa a fili yake. Haske ne wanda duk wanda ya riko da shi to zai tsinci kansa cikin kyakkyawar rayuwa a.
A gidan duniya wanda ake fatan sa haifar mishi da kyakkyawan makoma. A wani gurin Allah ya kuma cewa walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina. Allah subhanahu wataala yake ƙara siffanta Alƙur'ani da cewa haske ne wanda zai shiryar da wanda ya so ko wanda ya ga dama a cikin bayansa. Ashe in kana so ka samu haske a cikin rayuwarka, sai ka yi riko da Alƙur'ani ka'in da na'in. Alƙur'ani da shi ne rayuwar zuciya da gangar jiki take cika, domin Allah ya masa take da cewa ruhi ne, shi kuma ruhi ba a samun rayuwa sai da shi. Wa kadhalika awhayna ilayka ruhan min amrina. Allah subhanahu wataala yake tabbatarwa da manzansa cewa kuma kamar haka ne muka yi maka wahayin ruhi, ma'ana Alƙur'ani, daga gare mu. Ashe a cikin Alƙur'ani ne ake samun ruhi. A cikin Alƙur'ani akwai waraka, akwai rahama, waraka daga dukkanin wata damuwa, waraka daga dukkanin wani ciwo wanda zai iya zamantowa ya taɓa zuciyar mutum ko ya taɓa gangar jikinsa. Allah ya ce wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Tabbas muna saukarwa a cikin Alqur'ani abin da yake na waraka ne da kuma rahama ga bayi mu'minai. Ashe wanda ya imani da hakan zai ga haka. In ka yi imani na gaskiya da cewa Alƙur'ani waraka ne, ko daga wace irin matsala mutum ya shiga, ko daga wani irin ciwo ne, to ya yi riko da Alƙur'ani, maganar Allah babu shakka a cikinta, tabbas za a samu waraka. Alƙur'ani rahama ne a rayuwa, domin zai sanyaya miki rayuwarki, zai sanya miki haske da nutsuwa da kwanciyar hankali a ciki. Qul huwa lil ladina amanu hudan wa shifa. Allah ya nuna cewa Alƙur'ani zai kasance waraka ne da shiriya ne da tausasawa ga bayinsa mu'minai wanda suka yi imani da shi. Alƙur'ani babu wani wa'azin da ya fisa. Duk wani wa'azi da za a yi wa bawa mumini ko bawa musulmi, to yana biyo bayan Alƙur'ani. Kamar ƙarin haske ne akan Alƙur'ani, kamar fashin baƙi kike yi akan Alƙur'ani matuƙar kina kira zuwa ga kalmar Allah. Shi sa za mu ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama take zamantowa mai ƙarin haske akan Alƙur'ani, mai bayyana abin da Alƙur'ani ya zo da shi a dunkule, mai rarrabe abin da Alƙur'ani ya haɗe shi guri guda, mai fito da abubuwa fili. Ashe ciko ce ta Alƙur'ani. Don haka babu wani wa'azi wanda yake gabanin Alƙur'ani. Alƙur'ani shi ne farko. Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduri wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Allah subhanahu wata'ala ya nuna Alƙur'ani da cewa tabbas daga gare shi yake, ba daga wani yake ba. In huwa illa wahyun yuha. Alƙur'ani daga Allah subhanahu wata'ala yake, kuma wa'azi ne ga bayan Allah waɗanda suke mumini. Ashe duk wani wa'azi yana biyo baya ne ga abin da Alƙur'ani ya zo da shi. Haka nan Allah ya kuma faɗi a wani gurin a cikin Alƙur'ani mai girma, hadha bayanun lin-nasi wa hudan wa maw'izatun lil muttaqin. Allah ya siffanta Alƙur'ani shi da cewa wannan Alƙur'anin da kuke gani bayani ne, ma'ana abu ne wanda yake a fayyace, abu ne wanda yake a fili, saboda mai shiriya ne kuma ga duk wanda ya bi sai ya aiki da abin da yake ci, kuma sannan wa'azantarwa ne ga bayan Allah waɗanda suke muminai, bayan Allah wanda suka yi imani da Allah subhanahu wataala. Da haka waɗannan kaɗan kenan daga cikin irin tarin siffofin da Allah subhanahu wataala ya wasafta Alƙur'anin shi da shi, wanda babu wani bayani da mutum zai yi, babu wata siffa da mutum zai faɗa akan Alƙur'ani sama da siffofi da bayanin da Allah ya yi wa Alƙur'anin da kansa. Alƙur'ani ya game komai. Allah ya ce ma farratna fil kitabi min shay. Babu wani abu da muka yi sakaci wurin faɗansa a cikin Alƙur'ani mai girma. Dukkanin abin da ake buƙata, da musulmi yake buƙata a cikin rayuwarsa, to Allah ya faɗe shi a cikin Alƙur'ani mai girma. Sai dai da me wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani. Wasu za su iya cewa to muna ganin al'amura da suke faruwa a rayuwarmu ta yau da gobe. La'alla wani al'amari ne na duniya, to kuma an ce ma farratna fil kitabi min shay, to ya abin yake? Ma'ana duk ilimin da muke nema akwai shi a cikin Alƙur'ani, sai mu ce na'am. Duk abin da kike nema Allah subhanahu wataala ya sanya shi a cikin Alƙur'ani ko ya nuna miki yadda za ki same shi. Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Allah ya gama ba mu ma'auni, duk abin da baka sani ba to ka tambayi ma'abota sanin wannan fanni.
Shi Alƙur'ani ya gama nuna mana yadda za mu san komai, ya gama ba mu ma'aunin komai da muke nema na ilimi da sanin rayuwa da sanin ya za mu bauta wa Allah, ya za.